Abin da ake nufi da bikin Maulud shine tunawa da kuma farin ciki da haihuwar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba kuma tunawa da farin cikin kawai ba, a'a, tare da tuna jajircewa da manzon Allah ya yi tun daga ran da aka haife shi har ya zuwa ran da ya bar duniya. Shi kaɗai Allah ya aiko, kuma shi kaɗai isar da saƙon Allah, kuma a lokacin duniya baki ɗaya ta yi ca a kansa, amma wannan bai sa ya koma da baya ba. Za ka gani inda aka sha wahala, ko da da al'umma ne, shi fi shan wahala. An kore shi daga cikin garin su Makka, an mai da shi bayan gari shekara 3, ba abinci ba komai, ganye suke ci, amma wannan bai sa ya ja da baya ba. To wannan jajircewan da samari da aka samu suka goya masa baya, to wannan duk shekara ana tuna haka, ana tuna tarihinsa. Don me? Saboda matasanmu su tashi da wannan tunani a zuciyarsu akan imaninsu, akan manufansu, ya zo za su iya jajircewa komai zai faru ya faru sai su isar da shi.
A akarmakalla, a shekarun baya kamar irin 1960, 70 da 80 da 90, yanda ake gudanar da Maulud ya sha bamban da wannan zamani. Me saƙonka ga matasa domin su gyara su bi irin wancan salo da ake yi?
Wato yanayi ne ya canja. Kamar idan mutum ya tuna shekara 60 baya, za ka ga tarbiyya ma ba irin na yanzu ba ne. Sannan mutane suna nan ne yawanci kowa ya san kowa. To yanzu ko an zo an cakuɗu, bayan cakuɗuwa da aka kuma zama tarbiyya ya sauƙi. Yadda da ake riƙe gida yanzu ba a riƙewa haka. Za ga mutum yana da matansa guda huɗu, yaya daban-daban, gida daban-daban, wani sai ya shekara ma bai ga ɗansa ko ɗaya ba. To kaga wannan ya jawo manufa, ya jawo inda tarbiyya ya tarwatse. Kuma bugu da ƙari da aka samu yaƙi a nan Plateau, musamman a nan Jos, an yi waɗannan yaƙi aka gama, yara sun fito sun yi yaƙi, sun yi shaye-shaye lokacin yaƙin. To da aka gama yaƙi aka mance da su, maimakon a jawo hankalinsu sai zama wannan faɗa da suka saba da shi tashi hankali suka ci gaba da yi. To shi yasa za ka ga abubuwa ya lalace. To jan hankali da zan yi ba akan yara kawai ba, su kaɗai ba za su iya ba. Dole sai al'umma baki ɗaya sun tashi. Anguwa ka ɗauka duk wani yaron anguwan ɗanka ne, kar ka ɗauka ni na tsira, ɗana baya kaza, a'a, zai shafi ɗanka. Dole ne a tsaya baki ɗaya a koya ma yara tarbiyya, kuma koya masa tarbiyya ba na baki ba, a'a, aikace. Kaga ku iyaye kuna zaune lafiya, kuna zaman lafiya da ƴan uwanku. Sannan duk wani mai gida in ya ga yaron anguwa zai iya masa hukunci, baban wancan ɗin ba zai ce komai ba. To idan aka samu wannan sai ka ga abu yayi. Sannan su kuma samari musamman wanda suke danganta kansu da maulidin, su tuna fa da cewa maulidi an je ne don a ji tarihin manzon Allah da kuma yadda manzon Allah ya rayu da yadda ya hidima wa mutane. To wannan abu yake su ɗaya ko kar a ce kuma an fita maulidi an yi gangami, an je an yi hayaniya, a zo ana buge ƴan uwa, ana kashe ƴan uwa. Wannan yana cewa dama maulidin ba maulidi aka yi ba. Saboda haka ina jan hankali ga yara, musamman matasa, don matasa da ka kai shekara 18 babanka ma bai da hannu a kanka. Duk abin da kai da ka balaga Allah da kai yake magana kai tsaye, ba wanda Allah zai tambaya a kanka. Aikin ka naka ne, in na alkhairi na alkhairi, in na meye ma in ka je lahira kai za a saka maka. Sannan nan gaba ku ne za ku riƙe ƙasa. Idan kuka zama lalatattu sai kaga ƙasa ya lalace. Yanzu ma muka ƙare. Arewan nan ta fi kowa talauci kuma ta fi kowa musulunci. Me yasa haka? Saboda rashin tarbiyya. To idan aka ci gaba da haka, yaya kuma nan shekara 20 zai kasance? To ina fata yara za su bai da hankali su gane cewa Maulidin Manzon Allah akan je ne a ji. Akwai yara matasa tun daga shekara 15 zuwa sama wanda su ne suka kewaye manzon Allah, suka bashi, suka goyi bayan sa ya samu nasara. Ka je da niyan haka, kai ma ka je ya annabin yayi, me ya damuwan al'ummanka, me ya damu mutanenka, ya za ka taimaka naka karon, kar ka tafi lahira ba kai komai ba. Wannan abin da yake to yara su gane kenan. Kuma yawancin maulidi ma dan su ake yi. Na'am.
Wasu abubuwa ya kamata a baiwa muhimmanci a yayin bikin Mauludi?
Wato a bikin maulidi dai in za a yi, ya kyautu a ce an tsara abubuwan yadda manzon Allah ya taso. Tilas ne a faɗi tashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan shi Allah ya aiko shi ne, ya isar da saƙo ne ta hanya uku: ta hanyar baki, ta hanyar aiki da kuma ta hanyar ɗabi'u. To waɗannan abubuwan ya kyautu idan aka zo a samu natsuwa, in an je wurin maulidi a natsu, a samu wurin zama a zauna, a saurari duk waɗannan abubuwa da manzon Allah ya yi tun daga ran da ya soma kira yana ɗan shekara 40, kai ba tun daga nan ba ma, tun daga lokacin da ya taso ya san shi mutum ne. To duk irin waɗannan abubuwan ya kyautu samari su je su ji yaya annabi yake yana saurayi. Sannan malamai masu iyaye su ji yaya annabi yake lokacin da yake uba. Mata su ji yaya annabi yake, yaya matan annabi suke zauna tare da shi da riƙon amana da gaskiya. To waɗannan su ne abubuwan da yake to a ba da hankali akai, ba a je ana hayaniya, ana surutai, ana faɗa, ana wannan ba maulidi ba ne.
RFI.